بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan marici na Alhamis, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma wannan rana ta yi daidai da 14 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa wannan wuri mai albarka a wannan masallaci na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Da fatar Ubangiji Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, ya ba mu ikon aiki da shi. Kafin mu fara karatu, akwai wani bawan Allah da wata ɓoye Allah da suka rubuto takarda suna neman addu'a ga wannan wuri mai albarka akan yanayin da suke ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki shine masani ga halin da suke ciki. Muna roƙon Allah ya yi masu damuwar da suke a kai. Dukkanin mumini da mumina wanda yake cikin wani hali na damuwa, Allah ya sa wannan damuwa, muna roƙon Allah ya yi masa, kuma ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu aminci da duk abin da muke so Allah ka ba mu na alkhairi. Kamar yadda yake a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce ma 'yan uwa musulmi su yi addu'a. Haka lokacin da Umar yake ce masa kakkamanci da mu wajen addu'a. Yana da kyau duk lokacin da ɗan uwa musulmi ya ji wata damuwa, to ya nemi 'yan uwa musulmai su yi masa addu'a, shi ma ya iyakayinsa, kuma ya nemi 'yan uwa musulmai su yi masa addu'a. Don haka zan yi amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga dukkanin wanda yake taimakawa da ɗaukan nauyi da watsa wannan tafsiri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa bukatunsa na alkhairi da mu baki ɗai, kuma Allah ya sanya wannan aiki a cikin mizani na aikin ladarsu. Kamar yadda aka sani, muna dai har yanzu a cikin Suratu Nisa'i, inda a jiya muka kwana akan aya ta 86. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 87, inda ƙaulihi ta'ala: Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Na'am. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labari a cikin wannan aya cewa Ubangiji shine makaɗaici ga tauhidinsa, kuma shine wanda ya kaɗaita da halitta. Ubangiji shine mahalicin komai, kuma shine kaɗai zai zan ya kaɗaita da abauta masa. Babu wani abun bauta, babu wani abun bauta wanda yake yana iya halitta kamar irin halitta ta Ubangiji. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki shine al-munfaridu bil khalqi wat tadbir, shine ya kadaita da halitta gaba ɗai, kuma shine ya kadaita da lura da duk halin da suke ciki da kuma duk bukatunsa. Allah Maɗaukakin sarki duk inda halittarsa take, duk inda wasu bayansa suke, Allah ya san inda suke, kuma shi zai ba su abin da suke da buƙata. Shine Ubangiji yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Don haka Ubangiji madaukakin sarki ya sifanta kansa da cewa Allahu la ilaha illa hu. Allah shine makaɗaici marinjayi, abun nuhi da buƙata kuma abun bauta shi kadai. Babu wani abun da za a bauta mawa bauta ta gaskiya sai Allah. Dukkanin anwa'ul ibada ta cancanci Ubangiji shi kadai. Sannan bayan Ubangiji ya tabbatar makansa cewa shi kadai ne abun bauta, sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce la yajma'annakum, lalle wallahi Ubangiji zai tara ku. Wannan lamun malaman tafsiri suna ce masa tawdi'atul lil qasmi, kamar lamun ne na rantsuwa. Ubangiji ya ce la yajma'annakum, wallahi Ubangiji zai tada ku, zai tara ku a wuri guda, dukkanin halittun duniya na farko da na ƙarshe, tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, Ubangiji zai tara su wuri guda. Shine la yab'athannakum, lalle wallahi Ubangiji zai tada ku, ku hito a cikin kaburburan ku. Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho, mutane za su hito kamar yadda sunge yake hita a cikin ƙasa. Shine Ubangiji ya ce wani fi fi suri fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Za a ga duk waɗanda a cikin kaburbura sun tashi suna gaugawa zuwa ga kiran Ubangiji, kuma ran nan babu gardama. Yawma izin yattabi'una da'iya la iwajala, babu karkata, wani bai cewa kai ni ba ni zuwa, ba wanda yake da wannan dama. Shine Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar da kamalarsa a cikin wannan aya cewa la yajma annakum, lalle Ubangiji zai tada ku ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alkiyama don yin hisabi. Kuma wannan tashin da haduwar, Ubangiji ya ce la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Ubangiji ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa, wane ne yake gaskiyar zance fiye da Ubangiji? Duk abin da Ubangiji zai ba mu labari gaskiya ne, duk abin da manzo Allah zai ce daga Allah ne gaskiya ne, duk alƙawalin da Allah ya yi na alkhairi ga bayansa gaskiya ne, duk kyacewar da Ubangiji ya yi ga bayansa gaskiya ne. Kuma mu sani cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ba mu da wani Ubangiji wanda ya wuce wannan Ubangiji namu. Don haka duk wanda ya ba Allah ya kama wani, to ya kama aikin banza. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa gashi nan ko man ya abudullah ala harfin ko, wanda yake bauta Ubangiji gehe gehe, ya riƙe Ubangiji kuma ya riƙe wani abun bauta. In ka ce mai ka dogara ga Allah, sai ya ce to ai yanzu dogara ga Allah yana da wahala, dole ne in ka dogara ga Allah kuma sai ka Dai maganganu waɗanda suke suna kore mutum kamala ta tauhidi.
Tashi tsaye.
Allah ka kare mu. To duk irin waɗannan maganganu bai kamata ga imani ya rinka yin su ba. Idan ka dogara ga Allah shi kaɗai, shine Ubangiji ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kaɗai za ku dogara in kun zama mu'minai. Don haka kasancewa ba mai iya maka komi, ba mai iya hana ka samu komi, ba mai iya kawo maka wata cuta, ba mai iya tunkuɗe maka cuta, ba mai iya kawo maka alkhairi, ba mai iya hana wani alkhairi ya zo gare ka. To in an ka samu haka, sannan ga duk abin da ya shahi kamala ta tauhidi a same shi ya cika gare ka. To shine Ubangiji ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa. Sai wannan aya Ubangiji madaukakin sarki ya kira muminai cewa fa malakum, me ya same ku, ku sabon manzo Allah, fil munafiqina, har kuke saɓani a cikin sha'anin munafikai, har kun kai kun zan jama'a biyu ana gardama da juna? Shine fil munafiqina fi'ataini, kun koma jama'a guda biyu. Lokacin wannan al'amari da ya faru, wasu malamai suke cewa kamar wannan Abdul, gashi nan Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yake cewa dalilin saukar wannan aya cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja yawma Uhud, manzo Allah ya fita ranar da aka yi yaƙin Uhud. Faraja anasun kharaju ma'ahu, wasu mutane wajen mutum 300, manzo Allah ya hita da rundunar yaƙi mutum 700, mutum 1000 guda, sai 300 sun ka dawo. Waɗannan mutane da suka dawo sun kasance ƙarƙashin jagoranci Abdullahi bin Ubay bin Salul. To shine sabon manzo Allah waɗanda sun ka tsaya an kai wannan yaƙin, an ka samu matsalolin da aka samu, shine suka ɗauki alkawari. Wasu sun ka ce in mun ka dawo, ai mun san su, mun san su, ni duk ina iya gane su, wallahi duk sai mun kashe su. Waɗannan suka ce me za ku kashe su? Ubangiji maɗaukakin sarki, ku ƙyale su, abin da suka yi Allah shi zai yi muna sakamako ga abin da suka yi. To shine Ubangiji sai ya saukar da wannan aya: fa malakum, ya same ku, ku ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallam, fil munafiqina, a cikin sha'anin munafikai, kun ka koma fi'ataini, jama'a guda biyu. To lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahu akbar, wannan Madina da kuke gani, innaha taiba wa innaha tanfil khabisa. Makka duk inda wani mummuna abu yake sai Allah ya fitar da shi a cikin garin Makka. Kama yanfil kiru khabathal hadis, kama yadda kun ka san kira tana kore duk munin da yake ga karhi, in an ka sa shi ga wuta, to duk wannan kazanta da wata tsatsa da yi, to duk za ta hita. Don haka wannan aya wasu malamai kamar shi Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yana ganin wannan shine dalilin saukar wannan aya. Amma ya zo a cikin hadisi wanda ya zo a cikin Sahihaini, a ƙauli gashi nan faɗar cewa Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ce nazalat fi qaumin kanu bi Makka. Wannan aya ta sauka ga wasu mutane da suka kasance a garin Makka, qad takallamu bil Islam, suna faɗin su musulmai ne, wa kanu yuzahiruna al mushrikina, amma suna nuna su suna tare da mushrikai. Fa kharaju min Makka yatlubuna hajatan lahum, suka hita a garin Makka suna neman wata buƙata, suna tahiya suna magana cewa illaqina ashabu Muhammadin falaysa alaina minhum ba'as, in mun ka haɗu da sabon manzo Allah mu nuna masu ba mu tare da waɗanda ka kiyayya da su, ma'ana kada mu taɓa su. To lokacin da wannan suka haɗu da musulmai, sai Ubangiji maɗaukakin sarki yake ƙara ba da labari cewa duk mutumin da yake ya nuna muku cewa bai tare da ku kuma ya bayyana imaninsa, to ku ƙyale shi. An gane ko? Shine almunafiquna da yawa zaka samu waɗanda suna bayyanar da musuluncinsu amma kuma ba su yi hijira ba. Shine Ubangiji ya ce fa malakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum. Ku ƙyale su, Ubangiji shine yake ƙara turmuza hancinsu a cikin shirka da Allah. Idan kuka haɗu da su, ku bar su akan abin da suke yi. Ubangiji ya san ko suwa ne, kuma ya faɗa manzo Allah halin su.
Amma ku ba ku iya shiryar da wanda Allah bai shiryar ba. Shine Ubangiji ya ce a turiduna, yanzu kuna nuhin an tahadu man adalla Allah, ku shiryar da wanda Allah ya riga ya batar da shi. Duk wanda Allah ya riga ya batar da shi ba ka iya shiryar da shi. Shi yasa Ubangiji ma ya ce manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta, duk yadda kaka son mutum ba ka iya shiryar da shi, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Kun ga akwai hidayatu tawfiq, akwai hidayatul irshad. Shi wanda yake da'i ko mai wa'azi iyakar shi abin da ya mallaka hidayatul irshad, ka faɗa mu mutum gaskiya, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma hidayatu tawfiq biyadillah, ga hannun Allah take. Yin mutum yayi muwafaka ya gan shi yayi riko da gaskiya, to muwafaka ce daga Allah. Iyakar rashin muwafaka waɗanda suka yi rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce sun kafirce masa, iyakar rashin muwafaka kenan. Allah ka kare. Shine Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillah. Duk wanda kun ga Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, ba ku da hanyar da za ku iya shiryar da shi. Wanda duk kun ga Ubangiji ya halaka, to ba yadda za a yi ku dawo da shi bisa shirya. Shirya ta Allah ce, ba hannun kowa take ba. Idan Allah zai ci ma manzonsa, wanda a can wata aya ce innaka wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, amma kuma wannan aya Ubangiji ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Don haka in ba ma alaika illa albalag, iyaka ka isar da sako, ka faɗa mu mutum gaskiya, in ya yi aiki da ita falillahi alhamd, in ya kiya kuma falillahi alhamd. Wa man sha'a dai falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ubangiji ya ce inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim suradiquha. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa waddu law takfuruna, abunda kullun kafirai da munafukai da waɗanda suke fasikai kullum abunda suke guri ku koma irinsu. Shine Ubangiji ya ce waddu law takfuruna, abunda an muradin su kafiran nan da munafukai da waɗanda suke azzalumai, gurin su kullun ku koma kafirai kamar yadda sun ka kafirci don ku zan guda. Zaka ga wani wanda ke wata harka ta fasikanci, in ka ce da Allah ya baka naira 50 kana da wata buƙata, zai zan yana da wahala ya baka, amma yana iya baka wannan abun da yake yi wanda ba mai kyau ba ne, musamman sigari. Wani zai iya sai maka sigari ya baka ka sha, ko kwali guda zai iya baka, amma kila yana da wahala ya ɗauki kuɗin sigari ya baka. To shi yasa duk wanda ke wani harka ta fasikanci ko kafirci ko wani abu, to burinsa duk wanda ya gani baya tare da shi, burinsa ya zan ya faɗa irin halin da yake ciki. Shi yasa Ubangiji yake cewa su kafirai in yaskafukum, lokacin duk da sun kai nasara akan ku, yakunu lakum a'da, ko da kuna ganin suna nuna muku soyayya, in wani abu ya taso su zo su taimaka musulunci, su kawo agaji, su kawo mi, duk Ubangiji ya ce kar ku yadda ku nuna soyayya gare su 100%. In yaskafukum, da zarar sun kai nasara su asama gare ku, yakunu lakum a'da, Ubangiji ya ce za su zama muku makiya. Wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun, burin su ku kafirce kamar yadda suka kafirce. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce waddu law takfuruna, abunda a burin su da dai za ku kafirta kama kafaru, kamar yadda sun ga kafirce, fatakununa sawa'a, ku zan daidai. Ubangiji ya ce to fala tattakhizu minhum awliya, kada ku yadda ku riƙe wani daga cikin su masoyi. Ya an ce masoyi wanda za ka rinka ba sirrinka, ka rinka ba shi duk wani al'amari na amana, to kar ku riƙe su hakan. Shine Ubangiji ya ce fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru, har sai in kun ga sun hijira sun bar garin Makka, ko sun yi hijira sun bar garuruwan su sun koma Madina, to sannan ku amince masu. Shine hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira don ɗaukaka addinin Allah. Fa illam shine ko fa in tawallau, in sun ka yin hijira, an gane ko, sun kai zaman su Makka, sun ka ci gaba da cutar da addinin musulunci, Ubangiji ya ce fa khuzuhum, ku kama su su koma bayi, ma'ana ku kama su su zan bayi. In kama su zai yi wahala, Ubangiji ya ce to waqtuluhum, ku kashe su, haisu wajadtumuhum, duk inda kun ka same su. Wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira, kada ku yadda ku taɓa riƙon wani daga cikin su wani masoyi ko wani mataimaki.
Wannan shine umarnin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba a cikin wannan aya. Ma'ana, fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Kada ku taɓa riƙon su ku ga cewa masoyanku ne, sai in kun ga sun bar garuruwan su sun yi hijira sun dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, in sun ƙi yin hijira, ma'ana sun bayyin hijira don Allah, to ku sani waɗannan maƙiyanku ne, kar ku yadda ku nuna musu ƙauna. Shi yasa Ubangiji ya ce waqtuluhum fakhuzuhum, na farko ku kama su, su ku mai da su bayi. In kamun su yana da wahala, suna da makamai, suna da shirin yaƙi, to a hita a gwabza yaƙi. Ubangiji ya ce waqtuluhum, ku kashe su, haisu wajadtumuhum, duk inda kun ka same su. Wala tattakhidhu minhum, kada ku yadda ku riki wani daga cikin su waliyan, masoyi, wala nasiran, ko wani mataimaki. Sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce illal ladzina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Sai Ubangiji ya keɓance wasu jama'a, ya kuma umarci muminai cewa illal ladzina yasluna, sai waɗannan da ba su yaƙe ku ba, ma'ana kuma sun ka nemi kariya ga mutanen da ba yaƙi tsakaninku, shine illal ladzina yasluna ila qaumin, sai waɗannan mutane da sun ka laɓe ga wasu mutane. Waɗannan mutane ne Ubangiji ya ce bainakum wa bainahum mithaq, akwai amana, akwai alƙawali na rashin yaƙi tsakaninku da su. To idan sun ka shige cikin waɗannan mutane, su ma sun samu kariya dalilin waɗannan mutane, ba yaƙi tsakaninku. Waɗannan su ne jama'a ta farko waɗanda Ubangiji ya ce ga su kun san munafukai ne, amma sun koma ga mutanen da akwai aminci tsakaninku ba yaƙi, sun koma sun shige cikinsu. To Ubangiji ya ce kada ku yaƙe su, hukuncin su hukuncin waɗannan mutane da kuke da alƙawalin rashin yaƙi tsakani. Ya zo a cikin riwaya ta Imam Bukhari, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya yake cewa man ahabba an yadkhula fi sulhi Quraishin wa ahdihim, duk wanda ka so ya shiga cikin sulhun da mun kai da Quraishawa da alƙawalin da mun kai da su na ba yaƙi har zuwa lokaci kaza, to mun ba shi dama ya tafi. Ko da munafiki ne ya ga damar can yake so, to manzo Allah ya ce mun ba shi dama ya tafi. Wa man ahabba an yadkhula fi sulhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu wa ahdihim, duk wanda ka son ya shiga cikin sulhin manzo Allah da wanda yayi da Quraishawa da sahabbansa, to manzo Allah ya ce ya ba shi dama. Wannan Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya, a wannan hadisi an shahi shi da cewa fa'izan salahal ashhurul hurum, dama alƙawalin watanni masu alhorma an ka hana yaƙi, to da sun hita faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai ku kashe su duk inda kun ka same su. To wannan Abdullahi bin Abbas yake cewa an shafe wannan, Allahu a'lam. Yace auja ukum hasudat suduruhum, sai jama'a ta biyu waɗanda sun ka zo muku, an gane ko, cikin waɗanda Ubangiji ya toge ya hana sahabban manzo Allah su yaƙe su, su ne waɗanda su kuma sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ba su sha'awa a yaƙi manzo Allah, kuma ba su da hannu a cikin a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in sun kaji an yaƙi manzo Allah har an yi wani abu na cutarwa ga sahabbansa, zuciyarsu ba ta jin daɗi. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ta sauka sai ya ce waɗannan su ma ba za a yaƙe su ba. Don haka su ne waɗanda ba su ƙiyayya da ku, ba su yaƙin ku, sannan kuma ba su taimakawa a yaƙe ku, sannan har in jama'a su sun kai ta za su yaƙin ku, ku sahabban manzo Allah da manzo Allah, cikin damuwa suke. Don haka su koyaushe ba su jin daɗi, ba su son cuta gare ku, ba su son cuta ga mutanensu. Kullum abin da suke cewa wai mi a amfanin wanga yaƙi, wanda ya ji yana so ya musulunta ku ƙyale shi ya musulunta mana, wanda kuma ya ji yana so ya zauna tare da ku ga wanga addini naku na uwaye da kakanni, ku ƙyale shi. Mu ba mu ganin amfanin yaƙi. Waɗancan da za ku yaƙa dukkaninsu asalin mu guda, zuriyar mu guda. To irin waɗannan su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale su, kada a yaƙe su. Su ne daga cikin waɗanda Ubangiji ya ce illal ladzina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasudat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Fa in lam ya'tazilukum, idan ba su nisance ku ba, ba su Rabi da ku ba.
ولو شاء الله. ولو شاء الله.
Walau sha Allahu, da Ubangiji ya so, lasalladahum alaikum, da Ubangiji ya sallada mushrikai akan ku, su yaƙe ku, su ci nasara akan ku. Shine Ubangiji ya ce fala qatalukum, da sun yaƙe ku kuma sun yi nasara akan ku. Amma saboda tausayin Ubangiji da rahamarsa ga bayansa, bai bar mushrikai da kafirai suka yi nasara akan musulmai ba. Shine Ubangiji yake cewa fa in lam ya'tazilukum, idan dai ba su nisance ku ba, falam yuqatilukum, kuma ba su yaƙe ku ba, wa alqu ilaykumus salama, kuma sun ka nemi cewa mu dai ba mu tare da ku, kun sani ba mu tare da ku, ba mu akan addinin ku, sannan kuma ba mu yaƙi da ku, kowa ya tsaya wuri dai. Don haka muna so mu yi sulhu, a rubuta cewa babu yaƙi tsakaninmu. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fa ma ja'alallahu lakum alaihim sabila, ba ku da wata dama da za ku yaƙi waɗanda sun kai wannan sharaɗi da ku. An gane ku? Mutumin da ya nisanci cutar da kai, sannan bai yadda wani ya cutar da kai ba, sannan ba a haɗa baki da shi a yaƙe ka, kuma ya nemi ku yi sulhu a zauna, ko da wani abu musulunci zai aza musu na jizya sun yadda su bayar. To Ubangiji ya ce fa ma ja'alallahu lakum alaihim sabila, ba ku da wata dama wadda zai zan kun yaƙi waɗannan bayan Allah. Shine aka ce kamar yadda bayani ya zo ga wasu malaman tafsiri cewa waɗannan mutane da Ubangiji ya yi magana su ne mutanen da aka hita yaƙin Badar da su, an tilasta musu a hita yaƙin Badar da su, su ne daga cikin Banu Hashim, waɗanda lokacin ba su musulunta ba, mushrikai sun tilasta musu an hita yaƙin da su, kuma sun halarci wannan yaƙi, amma ba su son wannan yaƙi, don haka ba su shiga yaƙin ba. Daga ciki akwai Abbas da waninsa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe su wannan rana, amma dai ya ce a kama su su zan matsayin ganima yaƙi, matsayin bayi. To waɗannan duka ba a yaƙin su, ba a kashe su. Akwai wanda yake tilasta mai an kai na ya hito ya yaƙin, ba ya so, kuma an fahimci haka, to ba za a kashe shi ba, sai dai a kame shi, a ga cewa idan yana da wani ilimi da yake da shi, a ba shi wasu ayyuka wanda in yayi kamar yadda manzo Allah ya yi da waɗanda aka kama a Badar, sai a sake su. Shine satajiduna akharina, Ubangiji ya ce za ka samu wasu jama'a daban, yuriduna an ya'malukum wa ya'malu qaumahum, waɗanda su ne munafukai tsintsa, suna so su samu aminci gare ku, su samu aminci ga jama'a su. Waɗannan su ne munafukai tsintsa. Don haka waɗannan su ne waɗanda Ubangiji ya ba manzo Allah dama ya yaƙe su, domin su ne suke bayyana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su musulmai ne, suna tare da shi, don su samu aminci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a kashe su, kada a taɓa musu dukiya, sannan kuma kada a mai da ɗiyansu bayi. Sannan in sun ka zo wajen kafirai, duk irin abun da kafirai ka yi na shirka da Allah kuma da su aka yi. Don haka za ku ga suna bauta irin ta bautan mushrikai tare da mushrikai don su samu aminci ga mushrikai. In sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su ce muna tare da kai. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Waɗannan su ne waɗanda suke munafukai tsintsa. Shine Ubangiji ya ce satajiduna akharina ko yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitna. Duk lokacin da sun ka fada cikin wannan fitinar shirka, urkisu fiha, zaka ga sun ƙara nutsuwa a ciki, za su mahi waɗanda ba su nuna cewa suna tare da waɗanda ba su ma nuna suna tare da manzo Allah ba. Su da suka nuna imanin ma, ai an ka zo wajen bautar da nuna aiki da shirka, to sun mahi kowa. Shine Ubangiji ya ce urkisu fiha. Ubangiji ya ce fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum salama, idan dai ba su nisance ku ba, ba su hannu da cutar da musulunci ba, sannan kuma ba su nemi a samu aminci da tsakaninku ba, wa yakufu aydiyahum, kuma ba su kame hannuwansu ba daga yaƙin ku, ko kuma suna taimakawa a Ku to Ubangiji ya ce su ma waɗannan fakhuzuhum, ku kama su su koma bayi, waqtuluhum, in kun samu dama ku kashe su, haisu saqiftumuhum, duk inda kun ka haɗu da su, Ubangiji ya ce a kashe su. Wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, waɗannan su ne waɗanda Ubangiji ya sanya muku dalili mai ƙarfi na ku yaƙe su, ku kashe su, ba ku da laifi a wurin Allah. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan aya ta gaba, an karanta?
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة، فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله، ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji maɗaukakin sarki zai faɗa muna a cikin waɗannan ayoyi da za su zo hukuncin kashe mumini da kuskure da kuma hukuncin kashe mumini da gangan. Wannan ya tabbata a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tabbatar da cewa la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah, baya halatta jinin mutum musulmi wanda yake ya shaida cewa ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma manzo Allah ya ce ya shaida kuma wa anni rasulullah, ni kuma manzo ne daga Allah, illa bi ihda salasin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Manzo Allah ya ce annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi, kamar yadda Ubangiji ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Sannan wasayyibu zani, da mai mazinaci wanda yake ya taba aure, aure na shari'a, to in yayi zina za a jehe shi. Wattariku lidinihi, da wanda yayi ridda ba addinin sa, almufariqu lil jama'a. Waɗannan su ne dalilai guda uku da zai sa a kashe mutum. Amma yanzu ba mu san me mutane ke nuhi ba. Mutane suna masallaci suna sallah ta isha'i, ta tarawih, a zo ana kashin su kuma ana kabbarbari. Wani irin tunani ne wannan? Wannan ba musulunci ba ne, wannan kahirci. Babu alaƙa da ka isko mutum musulmi yana sallah. Manzo Allah cewa in mutum ya faɗi kalmar shahada, to jinin shi ya haramta gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gashi nan ko asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi islam, ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To iyakar dai mutum ka ce musulmi ne, ka isko shi yana sallah, to wani dalili na gare ka ka kashe musulmi kuma wai kana kabarbari? Allah ka kare mu da wannan musiba da muka samu kanmu a ciki. Don haka wannan aya, Ubangiji maɗaukakin sarki yana so ya nuna muna bai kamata ga mumini na ƙwarai ya kashe ɗan uwansa musulmi da gangan, sai dai da kuskure. Da kuskure wannan ka zo halbin wani abu, kamar lokacin da ana tahiya farauta, an biyo wani ƙwaro, wani ya ce ku tsaya, ku tsaya in halbe shi, ko da ya kai halbi kuma wani mutum shi kuma ya wulgu, sai bindigar ta tashi gare kaga wannan kashi ne na kuskure. To shi yasa Ubangiji ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba ya kamata ga mutum musulmi an ya katula mu'minan, a ce ya kashe mumini, illa qat'an, sai dai kuskure, da kuskure, amma ba da gangan ba. A yanzu halin da muke ciki, ran mumini ya zan kamar wani abu ne wanda bai ma da kima, wanda ran musulmi guda In an ka kashe shi, kamar an kashe rayukan mutanen duniya gaba ɗaya. Man qatala nafsan bi ghairi nafsin ko aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nas jami'a. Wanda ya kashe rai guda na mumini, kamar ya kashe mutanen duniya baki ɗaya. Ubangiji ya ce wa man ahyaha, wanda duk yayi ƙoƙari ya rayar da rayuwa guda, an zo za a kashe mutum, kai yi ƙoƙari ka ba shi kariya. Ubangiji ya ce faka annama ahyan nasu jami'a, kamar mutum ya kashe rayuwa, ya rayar da rayuwar mutanen duniya baki ɗai. Don haka kashin kai bala'i ne, Allah ka tsare mu. Shi yasa Ubangiji ya ce illa khada, sai abin da ya faru da kuskure. Wannan kuskure kuma Ubangiji yana yahewa. Don haka malamai sun yi saɓani dalilin saukar wannan aya. Akwai Mujahid da kuma sauran mutane suka ce wannan aya ta sauka fi Iyashi bin Abi Rabi'a, wanda akhi Ubay bin Ubay, akhi Abi Jahal, dan uwan Abu Jahal ne ɓangaren uwatai, sun hada zumunta da Abu Jahal. Don haka ita uwan nan tasa ita ake ce ma Asma'u binti Mukharraba. Lokacin shi da shi da ɗan uwan shi Iyash suka kamo shi, sun ka ci gaba da azabtar da shi saboda ɗai ya musulunta. To shine shi Iyash ya yi alkawali cewa bayan ya koma Madina wajen Manzo Allah ya ce, durar da ni haɗu da kai, ko ni ko kai, sai dai wanda Allah ya ba sa'a. To shi Iyash bai da labari. Lokacin da aka yi fatahu Makka, Manzo Allah ya shigo da sahabbai da yawa, yazzan mutanen Makka ba su iya yaƙin Manzo Allah a wannan lokaci. Shi kuma Iyash yana ce yana zagaye, yana ce yana zagaye, sai ya haɗu da wannan bawan Allah. Kawai ya sa takobi, ya sa ya ta sara ne har ya kashe shi. Wasu malamai suke ce wannan shine dalilin saukar wannan aya. Lokacin da ya kashe shi, sai labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce mai ai wannan mutum ya riga ya musulunta, kuma ga abin da ya faru. Ya ce, ya Rasulallah, lalle ka san abin da yake tsakani na da shi, kuma Allah ya sani ban san ya musulunta ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to amma ran mumini bai ta haka nan banza. Don haka Ubangiji ya ce wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini da kuskure, to ga sharuɗa guda uku da Allah ya bayar. Na ɗai, fa tahriru raqabatin mu'mina, ba a yanta boya kahira, dole wadda za a yanta mumina ce. Ba a yanta boya ta kafara ko kashin kai sai wadda take mumina. Yana daga cikin sharaɗi na mutum ya yanta boyan na Allah ya ansa, ta kasance mumina ba kafira ba. Sannan abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin wani hadisi da wani mutum ya zo da boya ta ya ce, ya Rasulallahi, wannan boya ina so in yanta ta fi sabilillah, amma ka yi mata jarabawa ka gani, fa in kunta tara hazihi mu'mina a'tiqha, in kaga cewa mumina ce ka yanta ta ya Rasulullah. Saboda manzo Allah bai so a yanta boya sai wadda take mumina. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mata, atashhadina anni rasulullah? Tace, atashhadina anna Allah ilaha illallah? Tace, na'am ya Rasulullah. Atashhadina anni rasulullah? Tace, na'am ya Rasulullah. Atashhadina ko kuma atu'minuna bil ba'si ba'da al maut, kin yadda da Ubangiji zai tada mutane bayan mutuwa? Qalat, na'am ya Rasulullah. Qala, manzo Allah ya ce, a atiqiha, ka yanta ta, mumina ce. Kun ga wannan shi yake nuna mana yanta mumina ga sadda aka yi kashin kai dole sai yanta boya dole sai ta zama mumina. Sannan abu na biyu, Ubangiji ya ce bayan an yanta boyan nan, wadiyatun musallamatun ila ahli, da kuma diya wadda za a miƙa su ga su iyalin mamaci. Wannan diya da za a bayar ga wanda ya kashe, za a ba da diyan nan. Kuma wata hikima ta shari'a sai aka ce wa diyatu alal aqila, ita diyar da za a biya ta kashin kai, yan uwan mamaci za su biya, ba cikin dukiya ta za a ebo ba. Don mi? Don su hana shi ya sake wani kashin kai wani lokaci. Sai inda ya zan yan uwan duka talakawa ne, ba su da dukiya, sai shi ɗaya yake da dukiya, to wannan sai shari'a ta koma ta ebi dukiya ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cewa duk wanda ya kashin kai na kuskure, raƙumin nan 100 sai an ba da shi.
Amma dai za a tausaya, za a biya cikin shekara 5. Shekarar farko a ba da raƙumi 20 waɗanda za su zan bintu mahadin, ɗiyar wadda ta fara al'ada, an gane ko, ɗiya mata. Sannan wa 20 bintu mahadin zukuran, sannan a ba da raƙumi 100 waɗanda su kuma uwarsu ta fara al'ada, ma'ana tana magana ɗauka wani ciki. Sannan a ba da kuma 20 bintu labunin, wa 20 jaza, wa 20 hikka. Kun ga cikin shekara 5, duk shekara guda sai sun haɗa raƙumi 20, kowa gwargwadon arziki ne. Shi yasa Ubangiji ya ce wala kun fil qisasi hayatun, wallahi da kuna qisasi da an samu rayuwa mai daɗi. To duk wanda ya san in ya kashe rai za a kashe shi, in ya cire kunnen wani za a cire nashi, in ya cire ijiyar wani za a cire tashi, in ya cire hannu wani za a cire nashi, wallahi zai ba ijiya wani don tashi da wanzu. Amma yanzu kai tsaye mutum ya ce sai in aikata ma ba a komi, kuma ya san ba a komi, iyaka a kai gidan yari, kuma ƙarshe yana da waɗanda za su hitar da shi. To da ana kiyasi kamar yadda Ubangiji ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. In rauni ne wanda ya zo ya soka ma wani wuka ga ciki, in an kai da shi ya ce shi wallahi sai dai ya rama, to ba a barin cewa ya rama, sai dai a yi kiyasi cewa a je a ga huduwan nan in ta wuce har ta kai ga ciki kuma ta taba hanji, duk yadda rauni yake shari'a ta ba da nawa za a biya. In ga kai yake, in ga baya yake, duk inda an kai rauni shari'a ta tanadi ga kuɗinsa. Akwai tafsilin haka a cikin littattafan fiqihu da littattafan hadisi. To shine Ubangiji ya ce wal juruhu qisas. In ya ce bai yadda ba, an ka ce to rama, shi an soka mai wuƙar ba ta taɓa hanji ba, a ƙila ma har ta hito baya, shi in ya zo rama ai daidai ne ya soka mai, ya zai soka tana iya huda koda ya zan wannan ya mutu. Shi yasa Ubangiji ya ce wal juruhu qisas, su raunuka qisasi za a yi. Don haka Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wadiyatun musallamatun ila ahlihi, da diyar da za a miƙa ga iyalinsa. In kun ka diba wannan abun gan na sallah, za ku ga diyar wanda an ka kashe kuɗin suna da yawa, ina sa sun kai miliyan 100 ko? To da ana ba da su, to da an ji sauƙi, da fitina ta yi sauƙi. Kuma ɗan uwa ya mai da 'yan uwan shi maciyata tun shekara farko, kuma shekara mai zuwa sai an sake ba da wannan, shekara ta uku sai an sake ba da wannan. In ma ya za su yi noma za su ta yi shekaru har 5 suna ɗauka suna biyan diya. To idan sun ka zan sun ga yadda sun ka wahala, gobe ba su sake yadda ɗan uwansu ya yi wannan ta'addanci. Shi yasa shari'a da ta ce wa diyatu alal aqila, da ana yin haka to da za a ji sauƙi. Shine Ubangiji madaukakin sarki yake cewa illa an yasaddaku, sai inda sun ka ce ai mun yahi da yawan ka kashi, mun san dai ai wani da wani ai tare ake, kawai kaddara dai ce. Irin abun da wani ya nuhi wani mutum da makami wanda yake ba da nuhin kashi ba, makami ya rinjaye shi ko ya tashi ya kashe wannan dan uwa ne, kamar wanda ya an su maganin bindiga a nan cikin ƙauyukan gana, ya ce ma aboki ne zo ka gwada, ya ce wani ai ga ice aka gwadawa, ya ce a'a ni ina da yaƙini kata'un ne wanga magani. Ana cikin mutane an ka ce, ya ce kata'un ne sai da an ka gwada man shi can ni gani, zo ka gwada. Allah yana ansa yana ɗana bindigan nan sai wace mai kai. Kun ga wannan kuskure kuskure ne za mu ce ko shibhu amdin?
Ko shubha amdin.
Kaga zuwan ga sai mu ɗaukai shibhu amdin ko ya kusan ya zan kashi ne na ganganci. Da Allah shi kare mu. Shine Ubangiji ya ce illa an yasaddaku, sai inda sun kai ce sun yahi. An gane ko? Ko an ce an yahi, to malamai suke cewa dole ne sai an ba da wannan diya. An gane ko? Diya ta wajaba a ba su iyalin wanda an ka kashe ma ɗan uwa. An gane ko? Amma wasu malamai suka ce a in suka ce sun yahe fala tajibu diya, diya bata wajaba ba, sai dai su ana so su yi masu ihsani.
Kamar yadda za ku ga yanzu, in an kaɗan samu irin wannan kashin kai, gwamnati tana ɗan zuwa ta yi ihsani da ɗan ba da wani abu. An gane ko? To wannan a wuce wurin. To wannan duka shine ake ce mai ihsani, tunda ko ka ce sai an biya ka diya, ina za a biyan ka? Abu yana da wahala. Ko cewa kai baka yahi ba sai an biya ka diya, to sai dai kila gobe alkiyama in kuɗin na hita su hita. Amma dai nan duniya kan gare mu nan, in ba irin Saudiya ba, su za a gani da zarar irin wannan abun ya faru, direbobinsu suka yi haɗari da mutane waɗanda suke alhazai, za a biya diyarsu, za a rubuta. Ƙila kuna nan shekara 2 za ku ji an kira, ina 'yan uwan mamaciwa ne, ga mutu, ga diyar ku ta hito, kuɗi masu yawa. Za ka ga duk 'yan uwa an tashi daga ciya an koma mawadata. An gane ku? To haka dama shi addiya sai a ɗan mantar da ku raɗaɗin rasa ɗan uwanku da kun kai. Shine Ubangiji ya ce illa an yi saddaku. Wa in kana, Ubangiji ya ce gashi ko, fa in kana min qaumin aduwwin lakum, in ya kasance daga cikin jama'ar da suke maƙiyanku, amma wa huwa mu'minu, shi mumini ne. An fahimci wannan ku? Arna ne kuna yaƙi da su, amma cikinsu Allah ya hitar da mumini cikinsu yana tare da ku, amma kuma sai kaddara ta zan wajen kashe wani arne an ka kashe wannan mumini. To Ubangiji ya ce fata hariru raqabatin mu'mina, a yanta boya mumina. An gane ko? In ya zan wannan da an ka kashe musulmi ne mumini, sai dai waɗanda za a ba diya kafirai ne waɗanda kuke yaƙi da su, ba a ba su diya. Ina ji an fahimci wannan ko? Shi yasa Ubangiji ya ce fata hariru raqabatin mu'mina, sai Ubangiji ya yi shiru. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan kan mutanen da suke tsakaninku akwai alkawali na rashin yaƙi tsakaninku, kun yi alkawali ba yaƙi, akwai aminci tsakaninku. An gane ko? To idan an ka kashe shi, sai Ubangiji ya ce fadiyatun musallamatun ila ahli, za a ba da diya ga su waɗannan iyalinsa. Fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan ya kasance yana cikin mutanen da tsakaninku da su akwai alkawali, an gane ku, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, to za a ba da diyan nan ga iyalinsa, sannan kuma tare da yanta boya. Kun ga wannan shine sharaɗi guda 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 biyu ko? Sharaɗi na uku, Ubangiji ya ce fa mallam ya ji, wanda kawo ya abun ya faru gare, amma da shi da yan uwa ne duka matalakawa ne, ba mai iya mallaka abun da ya wuce abun da zai ci gidansa kullun, to ya za a yi? Shine Ubangiji ya ce fa mallam ya ji, wanda bai samu abun da zai yanta boya ba, ba kuma abun da za a biyan diya, Ubangiji ya ce fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, za a yi azumi na wata 2 jere. Kun ga akwai wahala, babu yadda za a yi mutum ya tsaya ya huta sai dalili na shari'a. Mutum ne ya fara azumin sai rashin lafiya ta kama shi, an ka kai asibiti. Kun ga marar lafiya bai ma san inda yake ba, ina magana azumi. Ko mace ce tana cikin azumin ta fara, sai ga haihuwa ta zo, bata cika wata 2 ba, tana sa ran ƙila ta fara azumin cikin tana wata 6, tana ganin zuwa wata 8 ta gama wannan azumi ko? To sai haihuwa ta zo mata bakwai ni iyakarta wata guda. Kun ga wannan azumin da ta yi na wata guda ba a rusa mata shi ba, yana nan. Ko kuma mace ce tana cikin azumin sai jinin al'ada ya zo, to waɗannan kwanukan da take al'ada duk za a ƙididdiga da cewa kwanukan da za ta ranka ne, amma azumin da ta yi ba bai roshe ba. Allah ka kare mu. Kashin kai hitina ne, duk wanda ya kashe ran mutum haka kawai to akwai matsala. Da kuskure ma ku diba wannan jidali da Ubangiji ya lissafa. Sannan Ubangiji bayan duk haka sai Ubangiji ya ce bayan mutum ya yi azumi biyu jere na wannan kashin kai da ya yi mutatabi aini jere da juna, sai Ubangiji ya ce to wannan zai sa mutum ya samu taubatan min Allah, karɓar tuba daga Allah na wannan kashin kai da ya yi. Wa kana Allah, kuma lalle Ubangiji ya kasance aliman, masani ne, Ga wanda ya wannan kashi kuma hakiman, Ubangiji mai hikima ne da ya dora cewa in an kai kashin kai da kuskure a yi yanta ba boya ko a yi azumi na wata 2 ko kuma a biya diya. Don haka Ubangiji mai hikima ne ga duk abin da kun ga ya aza, ya aza shi inda ya dace. Sannan Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'mina, duk wanda ya kashe mumini. Kun ga an yi bayanin hukuncin wanda ya kashe da kuskure, yanzu kuma bayani ya zo ga wanda ya kashe mumini da gangan. Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan ba tare da ya kashe wani rai ba, fajaza'uhu jahannam, sakamakon sautar jahannama, khalidan fiha, kuma zai dawama a cikin wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya hushi da shi, wala anahu, kuma Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu, kuma Allah ya tanadar gare sa azaban azima, azaba mai girma. Allah ka tsare mu. Shi yasa da aka tambayi Abdullahi bin Abbas cewa wanda ya kashin kai ko yana da tuba a wajen Allah, Abdullahi bin Abbas ya ce Allah yana karɓar tubarsa, saboda Ubangiji da ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sannan Ubangiji ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin. Ko duka waɗannan ayoyi Ubangiji yana faɗin cewa idan an kai kashin kan nan da gangan, to Ubangiji yana karɓar tuba idan dai mutum bai yanke ƙauna ba. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sautar jahannama in bai tuba ba. Amma in ya tuba ga Allah, an gane ko? Abdullahi bin Abbas yake cewa in ya tuba ga Allah tuba mai kyau, Ubangiji yana karɓar tubarsa, saboda Ubangiji maɗaukakin sarki babu laihin da Allah ya ce bai gafartawa illa shirka da shi, cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan kuma ma duna shirki ne, kashin kai ba shirka ba ne da Allah. Duk wanda ya kashin kai kuma ya tuba zuwa ga Allah, to Allah yana gafarta masa. Cewa wannan shine kuma abunda salaf suka tahi akai, cewa duk wanda ya kashe mutum da gangan kuma ya dawo ya tuba zuwa ga Allah, Allah yana karɓar tubarsa, kuma Ubangiji ya yahi masa idan ya tuba zuwa ga Allah, ya koma ga Allah, sannan tsoron Allah ya kama shi, ya nuna ƙasƙanta ga Allah tare da tuba ko yaushe da aiki na ƙwarai, yana kuma ƙara nuna kwaɗayi ga Allah da kuma nuna kuka ga wannan mummunan laifi da ya aikata na kashe rai. Sannan kuma ya yana da yaƙinin cewa Ubangiji maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai, bai yanke ƙauna ba. Su ne waɗanda wallazina la da'una ma Allah ilahan akhar ko wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun. Sai Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana wa amila amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai. Wannan duk wanda ya aiki na ƙwarai, to Allah yana karɓar tubarsa. Haka nan akwai aya da Ubangiji yake cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahmar Allah. Wannan aya malamai suke cewa ta kunshe dukkanin zunubai, tun daga kafirci da shirka da kuma munafici da kuma kashin kai, duka wannan aya ta kunshe. Ina sa ran lokaci yayi, sai mu tsaya anan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.